To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a wannan yanayi, gashi a mun karaso wato Gwammaja kuna gidan malam, wato opposite Mambayya. Wato mun haɗu da mutane wanda suke ɗan zazzaune a kan wannan yanayi da aka shiga na wannan yanayin cuta da aka zauna da mutane a gida. Gashi dai na haɗu da wani bawan Allah, sunan malamin?
Sunana Usman Habibu Yahaya.
To malamin, haɗu da Malam Usman Aminu Yahaya, Habibu Yahaya, za mu ɗan tattauna da shi a kan wannan yanayi da ake ciki na rayuwa a wannan lokaci. Malam Usman, me za ka iya cewa a wannan yanayi da mutane aka tsinci kai a cikin wannan yanayi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle mun tsinci kanmu a cikin wani mawuyacin hali tabbas. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da ta shafi al'ummar duniya gabaki ɗaya. Bayan haka kuma sannan ina ƙara mai bawa shugabanni shawara akan wannan ƙadiyya da ta faru ta bala'i ta wannan coronavirus. Shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa za a mutu, su gane cewa wannan musiba da ta same mu mun yi laifi, Allah ka yafe mana. Kuma su ma su duba su ga ya tsakaninsu da talakawan da suke mulka. Wannan rayuwa ba za ta fi a haka ba. Mutane su fito su yi zaɓe da jikinsu da kuɗinsu. Kuma ya kamata a ce gwamnati tsaya ta dinga duba da irin abubuwan da mutane suka yi mata, ta musu adalci. Adalcin gwamnati shine adalcin Allah subhanahu wata'ala da zai sauka musu da liɗifi a cikin rayuwarsu. Ni dai shawarar da nake ba gwamnati a cikin irin wannan abubuwan, a tsaya a bi malamai, tunda dai cakuɗu ya zama kamar me ake cewa, ya zama kamar tashin hankali, in an cakuɗu musibar za ta ƙara yaɗu. To a gidaje su bi gidajen da suke tunanin za a samu sauƙi a cikin wannan lamarin.
To Malam Habibu, baka ganin cewa wato gwamnati tana ta ƙoƙari a kan bi waje-waje, aka ce ana ɗan rarraba mutane wani abu saboda rage raɗaɗi na wannan zama da aka zauna da mutane? Wato ɓangaren da kake duk baka ga irin wannan abu ya gigibta ba, ko kuma kana gani ne dai wani gurin ne baka ga abin yadda yake ba?
Eh to, akaramakallahu, yanzu ni wannan bayanin ma yanzu nake ji a bakin ka. Saboda gaskiya ni dai har yanzu ban ga wani alama da aka ce ga wani abu da gwamnati take tallafa da mutane ba. Magana ta gaskiya ke, ni dai ban gani ba. Ban ce ba a yi ba, amma ni dai da idona ban gani ba. Ina ba ta shawara kuma ta taimaka ta yi mutane, saboda wallahi azimu ana cikin wani yanayi a wannan lokaci. Mutane suna cikin kunci, suna cikin tashin hankali na rashin abin da mutane za su ci. Yau idan wani yana da shi, wani baya da shi. Gwamnati ta tsaya ta duba akan wannan abu. Wallahi wani ruwa da zai sha shi zai sha ya ƙara koma safiya ta ƙara yi. Kaga ya kamata a ce gwamnati ta taimaka a kawo akan wani abu da za mutane su ɗan kai bakin su na salati.
To kana ganin Malam Habibu, wato a game da aka farfaɗa a kafafen rediyo da cewa a yau ake tunanin cewa gwamnati za ta zo ta ɗan rarraba abubuwan, kuma gashi ka ce kai baka gani ba, kuma ko da labari baka ji wani ya gaya ma cewa yau gashi ni na gani an ɗan rarraba wani abu ba?
To akaramakallahu, ban sani ba ko dai kai ka gani. Ni dai gaskiya ban gani ba, ai tambaya ta kai na gaya ma gaskiya. Ban gani ba, kuma ban sani ba ko kuma inda nake ne abin bai karaso ba, saboda Kano da faɗi, wurare da girma, amma ni dai ban gani ba. Ina fatan kuma in Allah ya so yarda, in dai da rabon, in dai an raba din da za mu ji an ce an yi, an bayar, an
Gaskiya ne. To wato masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, Malam Habibu ne muka ɗan tattauna da shi a kan harkar wannan yanayin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki, kuma na zo na same shi tare da abokanansa a gefe, su ma za mu ɗan bi mu ɗan ji abin da za su ɗan tattauna a cikin wannan lamari. Aran ma, ya sunan malamin?
Sunana Muhammad Islam.
To Malam Muhammad Islam, ya kake ganin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki?
Wannan yanayi da muka tsinci kanmu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanayi ne mai wahalar sha'ani muka shige shi. Sai dai muna ƙara jan hankali, muna ƙara faɗakarwa da su ta social media game da wannan yanayi. Kamata yi gwamnatoci da masu hannu da shuni su taimaka wa marasa ƙarfi.
Na. To kana ganin cewa kamar a baya da nake magana, akwai gwamnati ta yi bayanin cewa akwai abubuwa wanda za a ɗan bibbi ana ɗan babba talakawa saboda rage raɗaɗin Wannan zama da aka zauna da mutane a gida. Wato ka ci karo da wannan abun ne malam, ko kuma kai ma dai baka abun nan ba?
Gaskiya ban ci karo da shi ba, amma ina jin raɗe-raɗi kuma bakin mutane suna maganar gwamnati ta kawo kaza, gwamnati za ta yi kaza, amma dai har yanzu ni dai gani ko in ga wani an bashi, gaskiya Allah bai sa na gani.
To masu kallon mu, a yanzu ma dai gashi mun ƙara tattauna da wani abokin wanda muka gama tattauna da shi, shi ma gashi mun ɗan jijji a abin da yake faɗa. To ga man Saminu shi ma za mu ɗan tattauna da shi kamar yadda kuke gani, duk dai suna tare da wayannan bayan Allah wanda na zo na same su a zaune, duk dai da ke ban sani ba su ma Saminu su manya ne dai sun ɗan rarraba ma mutane za a ce kafin abin nan. Ma Saminu, me wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki, ma Saminu, me za ka abin nan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, sha'ani ne dai wanda kowa ka taba zaka ji ya ce maka ba daɗi. Lallai kam dan rashin daɗi babu daɗi. Kusan a ce mutum tun da ya taso zuwa yanzu na gaba da mu ma wasu taɓa tsintar yanayi irin wannan ba. A ce an tsare mutane a gida haka kawai, ba za su je uzurrurruka na rayuwarsu ba, ba mu taɓa gani ba sai a wannan lokaci. To dai abin da zan jan hankali gaskiya, taimako ga gwamnati ta taimaka, su ma kuma wanda yake da makoci mara ƙarfi yana da iko ya taimaka masa, don ba za a ce gwamnati ita kaɗai ta yi abu ba. Wani abun ma ba zai yiwu a ce wai ta fahimci yadda abin matsalar take wai har ta maganta ba. To amma yan uwa, na jan hankalin zamantakewar mu haka, wanda ko da abinci ne a majalisa mutum yana da iko ya fito da shi a ci, in kuma mutum yana da ƙarfi ga maƙocinsa ya ɗan tallafa da abin da ba zai gagara ya ɗan yi al'amuransa na rayuwa cikin 'yan kwana biyu ba.
To ma samu da kana ganin cewa wato gwamnati da ta ce a zauna a gida, wato kana ganin ba taimakawa jama'a ta ba saboda wannan cuta da ake ta tunanin cewa ba a son cakuɗeɗeniya saboda yanayin halin da aka tsinci kai a ciki, aka ce kowa ya zauna a gida sakamakon wannan abu?
So ta taimaka, taimakon da ta yi saboda gudun kar mai cutar ya zo ya shafa wa wanda bai da ita, amma taimakon da ya kamata ta ce a zauna, to ta tallafa wa kuma talakawa abin da za su yi buƙata na yau da kullum saboda Allah.
Yawwa, ni ina da ƙalubale akan kwamishinan lafiya.
Bayan an zauna da mutane kuma, to gwamnati ta taimaka ta yi yunƙuri akan abin da za ta taimaka mutane na yau da gobe, saboda wani sai ya fita yake neman abin da zai ci.
To alhamdulillahi, masu kallon mu kamar yadda kuke gani, wato mun ɗan tattauna da su man Saminu a ɓangaren su wanda su ma wato wannan abu ya ɗan tsare su a gida, kowa da kowa dai muka ɗan tattauna muka sami wato ɗan ciccewa a bakin shi. To da fatan insha Allahu rabbi muna fatan kuma in Allah da duk za a ga wannan abu da su magabata wanda zai kamata a cewa za su ga wannan abu insha Allahu rabbi kuma za a ba a duba.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, a ku ci gaba da biyo wannan channel na Musbahu Kano YouTube. Insha Allahu rabbi za ku dinga samun labarai daban-daban da abubuwan da duniya take ciki insha Allahu rabbi, kamar yadda kuke gani a wannan channel na Musbahu Kano YouTube. Ku dinga biyowa, insha Allahu rabbi za ku dinga samun wato saƙonni daban-daban da na ɓangaren harkar wasan gargajiya da kuma wato abin da duniya take ciki da labarai kashi-kashi dai wanda ba a rasa ba na wannan lokacin da ake ciki wannan yanayi insha Allahu rabbi. Saboda haka ina ƙara sanar da ku, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Wato duk inda nake insha Allahu rabbi muna tare da ku a wannan yanayi. Kuma bayan haka insha Allahu rabbi a baya muna ƙara sanar da ku cewa kowa da kowa in dai yana buƙatar duk abin da zai kalla na nishaɗi, to ya shiga cikin wannan channel, ya hau kan YouTube ya rubuta Musbahu Kano, insha Allahu rabbi zai samu, kuma in Allah ya yarda za a nishaɗantar da shi da abubuwa daban-daban na cikin wannan channel. Muna wa kowa da kowa barkan shi da biyo wannan channel a wannan yanayi da ake ciki na rayuwa. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, insha Allahu rabbi za ku sami saƙonƙuna daban-daban daban-daban na harkar wasan gargajiya da kuma a labarai kashi-kashi a wannan yanayi. To ni ne naku Musbahu Kano YouTube, a wannan lokaci nake ƙara baku bayani insha Allahu rabbi.